Fitattun waƙoƙin mawaƙan Kannywood, wato Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif, a cikin waƙoƙinsu masu tashi a wannan shekarar da muke ciki ta 2022 mai suna Rayuwata da kuma Rana Dubu. Kada ka manta, idan ne farkon zuwan ka wannan tashar ta mai albarka, wato Nasara Plus, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Fitattun mawaƙa a masana'antar Kannywood, wato Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif, dukkansu sun saki fitattun waƙoƙi a wannan shekarar da muke ciki ta 2022, wanda Umar M Sharif ya saki waƙarsa mai suna Rayuwata, wadda wannan waƙa hallo tana tashi. Sannan shi kuma ɓangaren Nura M Inuwa ya saki waƙarsa mai suna Rana Dubu, wanda wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai suna Rana Dubu har an yi mata bidiyo, kuma wannan waƙa ita ma tana tashi ƙwarai da gaske. To yanzu za mu yi bayanin kowace waƙa, sannan kuma daga ƙarshe ku tantance mana wace waƙa ce tafi daɗi da kuma samun mabiya a wannan zamani tun daga lokacin da aka rera ta har izuwa yau. Da farko za mu fara da waƙar Umar M Sharif mai suna Rayuwata. Waƙar Umar M Sharif mai suna Rayuwata waƙa ce ta soyayya wadda Umar M Sharif ya fitar da ita a cikin wannan shekarar da muke ciki ta 2022. Kuma wannan waƙa ta samu dubbannin masaurara, musamman ganin cewa yadda Umar M Sharif ya ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tsara kalamai na soyayya a cikin waƙar tasa. To yanzu za mu sako muku wani ɓangare daga cikin wannan waƙa domin ku ji yadda Umar M Sharif ya tsara ta. Ga waƙan nan, sai ku saurara.
Ke na saka bangon littafi na wanda yake ɗauke da duk labari na, aurenki ƙarshen lissafi na, in na rasa kiran nan an raba babina, kun ji sai ku yi shaida, rayuwa na bada.
To wannan wani sashe kenan kuka saurara daga waƙar Umar M Sharif mai suna Rayuwata. Ina fatan kun ji daɗin wannan waƙa ta Umar M Sharif da kuka saurara. Kuma wannan waƙa ta Umar M Sharif ya sa mata suna Rayuwata, kuma waƙar ta yi tashe ne bisa wasu kalamai da Umar M Sharif ya faɗa a cikin waƙar. Wato idan zan kira ki da Turanci baby na, idan zan kira ki da Larabci hubbi na, da dai sauran kalamai wanda Umar M Sharif ya amfani da su a wannan waƙa, wanda sun suka ja waƙar suna ƙwarai da gaske. To yanzu kuma za mu tafi zuwa ga waƙar Nura M Inuwa mai suna Rayuwata. Nura M Inuwa ya fitar da wannan waƙa ne a 'yan kwanakin nan, wadda wannan waƙa har yau ko wata ɗaya ba ta yi ba. Kuma wani bayan fitar wannan waƙa, tabbas mutane sun kuma tabbatarwa da cewa ba ta ƙare wa Nura M Inuwa ba kamar yadda wasu suke tunani. Domin kuwa wasu na nan suna cewa ta ƙare masa, shi yasa ya daina sakin waƙoƙi a yanzu, waƙa ba ta yi da shi, da dai sauran maganganu da mutane suke faɗa. To yanzu dai za mu kunna muku wani ɓangare daga cikin shi ma wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai suna Rana Dubu. Kada ka manta, mai saurare, ka danna mana subscribe idan baka yi ba, sannan ka danna liking akan wannan bidiyon. Mun gode, ga waƙar Nura M Inuwa mai suna Rana Dubu.
Eh, farin ciki ya cika raina, suna da miki da ƙauna, na buɗe sirri na cikina, na gane kin gane nufina, na bar miki kaina, ban saki riƙe rana dubu ta tarayya. Eh, rana dubu ce ta tabbatarwa da raina sanki, ki gane komai rabo ne da ni da ke so ba za mu ware ba hakika.
To wannan wani sashe kenan kuka saurara daga cikin waƙar Nura M Inuwa mai suna Rana Dubu. Ina fatan ita ma kun ji daɗin wannan waƙa ta Nura M Inuwa. To kamar yadda kuka saurari wayannan waƙoƙi na Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif, tabbas waƙoƙi ne wanda mawaƙan suka tsara su, sannan kuma suka zuba kalamai na soyayya a cikinsu. Waƙar, ko kuma in ce duka waƙoƙin, waƙoƙi ne na soyayya wanda tabbas da Umar M Sharif da kuma Nura M Inuwa sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Duk da waƙar Nura M Inuwa ta fi wa mutane mamaki, sannan kuma ita ce waƙar da ta ba mutane mamaki ƙwarai da gaske, domin jita-jitan da ake ta yaɗawa akan Nura M Inuwa cewa ta ƙare mai, ganin cewa ya kwana biyu bai saki waƙa ba. Tabbas Nura M Inuwa ya share wa mutane tantama, musamman da ya saki wannan waƙa tasa mai suna Rana Dubu. Kuma wannan waƙa ta zo ne da tsawon minti 5, wanda ba kowane mawaƙi ne a masana'antar Kano da yake da basirar da zai iya yin waƙa har ta kai minti 5 ba. To amma Nura M Inuwa ya yi wannan waƙa tasa. Kuma wasu suna kiran Nura M Inuwa da Mahadi mai dogon zamani, inda wasu suna ganin cewa waƙa ko awa ɗaya ɗaya za a yi ta, tabbas Nura M Inuwa zai yi ta.
To ina fatan da kun daɗin wannan bidiyo namu a daidai wannan lokaci, sai ku bayyana mana wace waƙa ce ta fi jan ra'ayinku, sannan wace waƙa ce kuke ganin ta fi daɗi a wajen comment section. Sai ku rubuta mana waƙar da kuka zaɓa, ko da ita ce zaɓin ko kuma ita ce ra'ayinku. Domin gode sosai da sosai, kar ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa wani cuta mai albarka ta Sura Plus. Sai mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba.